علمتنا وزدنا علما نافعا. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. A cikin yaddan Allah subhanahu wa ta'ala za mu ci gaba da gudanar da karatunmu na littafin Ashmawi wanda muke gabatar da shi a wannan masallacin na Fatahur Rabbani da ke garin Rimin Kebe. Yau muna 15 ga watan June 2025, 26 ko? Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu cikin dukkanin abubuwan da, ko in ce Januwari muke ciki yanzu. Januwari ne ba June ba ne, muna cikin watan Januwari. Ya taimake mu cikin dukkanin ayyukan da muke gudanarwa, kuma ya zamanto mai tsaya mana a cikin dukkanin lamuranmu. Yau in Allah ya yarda za mu tashi babu ko babun fara'idus salati wa sunaniha wa fada'iliha wa makruhatiha. Malam ya fara mana kamar haka. Babun shine bayani. Fara'idus salati na farillan sallah, wa sunaniha da sunnoninta, wa fada'iliha da falalolinta, ma'ana shine mustahabbai da ake son mutum ya dinga aikata, wa makaruhatiha da abubuwan da ba a so mutum ya aikata a cikin sallah. Fa amma fara'idus salati fa 13, ya ce amma farillan sallah guda 13. Farko sai ce mana anniyatu, yin niyya. Kamar yadda na gaya mana a karatuttukanmu na baya, ita niyya la'akari da al'ummanmu ta kasu kaso biyu. Akwai niyya wanda suke ake furtawa, akwai niyyar da ba a furtawa. Na ce ake furtawa da ba a furtawa, akwai masu furtawa, akwai waɗanda ba sa furta niyyarsu. To idan mutum yana cikin jerin waɗanda suke furta niyya, misali mutumin da zai sallan azhar sai ce nawaitu ada'a fardu salatu zuhuri yaqtida bil imami, shikenan kaga ya niyyarsa, ya kudurta sallarsa. In kuma a mutumin da baya furtawa ne, shi ya san abin da zai kudurce wa zuciyarsa na niyyar wannan sallar. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ce mana innamal a'malu binniyat, dukkan aiki baya yiwuwa sai da niyya. Don haka idan mutum yana ɓangare ɗaya, to kada ya hukunci a ɓangaren da baya cikinsu. Idan mutum yana cikin masu furtawa, to kada ya ce wanda ya ƙudurce bai furta ba ya yi kuskure. A'a, wannan fahimtarsa ce. Saboda yana ɗaya daga cikin hikima ta Allah subhanahu wa ta'ala da ya yo mu, kuma sai ya ajiye mu akan wani abu da ake ce masa al'usul. Wannan dukkanmu muna kan wannan tsarin usul, ba babu wanda ya sauka daga kansa. Sannan sai kuma inda muka zamanto mun samu babbantuwa shine alfuru, furu'a ba a rassa. To wanda tushen ku ɗaya ne dishi. To don haka idan an samu saɓani a furu'a, to dama ai wali zalika khalaqahum, saboda haka ne Allah ya ce saboda haka ne ma na halicce su bayi, saboda haka ne ma Allah subhanahu wata'ala ya halicce, saboda kowa inda aka fito guri ɗaya ne, kuma inda za a nufa guri ɗaya ne, sai dai kuma kowa da hanyar da zai bi don ta kai shi zuwa inda zai je, inda za a je kai, afwan. Don haka ita niyya farilla ce daga cikin farillan sallah. Don haka yanzu misali mutumin da ya zo yin sallah, an yi kabbarar harama, an shiga, an yi ruku'u, yana shigowa sai ce Allahu akbar, kawai sai ruku'u. To na farko idan an idar da sallah, shi sai a tambaye shi wannan kabbarar da kai ƙwaya ɗaya ta kai ruku'u, wace kabbara kai? Idan ya ce kabbarar yin ruku'u yayi, sai a ce to tashi ka sake sallah.
Saboda wannan kabbaran nan sunanta sunna ta yin ruku'u. Su ita kuma kabbarar shiga sallah farilla ce. Haga anan gurin ya tauye menene? Wata kabiratul ihrami da yin kabbarar harama. Kabbarar da za ka yi bayan ka yi niyya an tada iqama, kabbarar shiga sallar ka ita ma farilla ce. Don haka dole mutum ya kula wa kansa. Idan mutum zai wannan kabbarar, ya zamanto ya kabbara ta daidai. To ko da yake dai ala ayyi halin, Allah subhanahu wata'ala yana kallon zuciyoyin bayansa ne a cikin ayyukansu, ba yana kallon zahirin abin da su suke aikatawa ne 100% ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana: inna Allah ta'ala la yanzuru ila suwarikum wala ila amwalikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Allah baya kallon surarku, baya kallon dukiyarku, zuciya da aiki yake kallo. Zuciyar da ka ƙudurce, to ita ce mahallin nazarin Allah. To wannan kabbarar da kai ta kabbarar harama ita ce wacce mutum zai ce Allahu akbar. To wannan ita ce ta shiga sallah. Duk sauran kabbarbari da za ka yi su a cikin sallah sunan su sunna, wani gurin maka ana nuna maka kuma ma mustahabbi ne. Wal qiyamu laha, da yin tsayuwa dan yin wannan kabbarar, tsayuwa dan kabbarar harama, to ita ma farilla ce. Dan haka kamar yadda na faɗa mana, da mutum zai shigo masallaci yana zuwa a gurguje sai Allahu akbar, bai yi tsayuwa kabbarar ba, kawai yayi Allahu akbar da ruku'u, to ya tauye kabbara ko kuma ya tauye tsayuwar wannan kabbarar. Don haka shi ma wannan sallar tasa bata yi ba, sai ya sake. Wa qira'atul fatihati, da karatun Fatiha, ita ma farilla ce. Don haka dole mutum sai ya iya ta, sannan sallarsa ta zama to cikakkiya. A duk da yake wanda yake karatun da ɗan zurfi, sai ce wal qiyamu laha, da tsayuwa don yin karatun Fatiha, shi ma farilla ne. War ruku'u, da yin ruku'u, shi ma farilla ne. Shi kuma ruku'u shine wanda kowannen ya riga da ya sani, mutum zai tsuguna, zai raka'a ɗinsa, ya zamanto ba gadon bayansa ya miƙe samɓal, ba tare da ya yi doro ba, ba tare da kuma ya lankwasa wuyansa ya yi ƙasa ba. Har ma malamai suna kawo misali, suka ce kamar gwargwadon a samu ƙwarya, a samu a tsakiyar bayansa, bayan ya ruku a ɗora ta, ya zama to wannan ƙwarya bata gangara gaba ba, bata gangaro baya ba, ta tsaya cak. To wannan shine ruku'u daidai. Sannan shi ma ruku'un idan mutum ya yi, sai ya nutsu sosai, ya tabbata ba irin ruku'un nan da wasu zaka ga suna yi na koton kurciya. To duk wanda yake irin wannan sallan kan bai da sallah. To idan kai ruku'u, sai ya zama to duk wani halitta da ke kirjinka sun bar inda suke a kwance, sun kalli ƙasa. To wannan shine mutum ya tabbatar da yayi ruku'u. To sannan kuma warraf'u minhu, da ɗagowa daga ruku'u, shi ma kansa farilla ne. Idan mutum ya ɗago, sai ya daidaita a tsaye. To bayan ya gama daidaituwa a tsaye, wasu sujudu, sai ya sujada. Ita ma sujada farilla ce. Ita kuma sujada, idan mutum ya sa goshinsa nan, jabha ɗinsa da kuma nan tsinin hancinsa, ya zama to sun sauka kan ƙasa, sun sauka kan ƙasa. Sannan kuma sai ya kawo tafin hannunsa, hannuwansa guda biyu, sai ya shimfiɗa su ɗayan guri ɗayan biyu, ko ya shimfiɗa su daidai santar kunnuwansa, ko ya shimfiɗa su daidai santar kafaɗarsa. Kansa ya ɗan yi gaba, hannunsa da kafaɗarsa suna santar kafaɗa, ko kuma ya sa goshinsa a ƙasan, sannan sai ya kawo hannuwansa suna daidai santar kunnuwansa, sannan sai ya buɗe tsakanin dantsansa da kwiɓinsa na dama da hagu, ya ɗan buɗa shi kaɗan. Kada mutum ya zamanto ya haɗe dantsansa da kwiɓinsa idan yana sallah. Hakan yin kuskure ne. Wannan sallar mutum ya matse dantse, ma'ana dantsen kai ka haɗe shi a cikin kwiɓi, to wannan sallah ce ta mata. Mata sun suka zo nan gurin, za su haɗe damatsansu a jikin kuyakunsu duka, za su matse shi, ba za su buɗa ba. Su mata haka za su yi shi. Shi kuma ɗa namiji idan zai yi, ɗan kaɗan zai buɗa tata ibu tsayi ɗin nan, Tsakanin hamatansa kaɗan zai buɗa, ba irin yadda wasu suke da mummunan fahimta ba, masu guluwi. Wai mutum zai ruku'u sai ka ya barkala hannuwansa, ya tattakure wanda yake kusa da shi. Wannan kuskure ne ko mummunan fahimta ce. Ɗan kaɗan ake buɗawa, ɗan kaɗan ake ɗan buɗawa, wanda kadda mutum ya zama to ya haɗe damatsansa a jikin kwiɓinsa. Sannan kuma kar mutum ya kuskure shimfiɗa zira'insa a ƙasa. Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda ya nuna aibin yin wannan ba, sai ce kar mutum ya yi shimfiɗa zira'insa in bisa kalbi, irin yadda kare yake kwanciya. To tunda Annabi ya aibanta wannan sallar ko kuma wannan ruku'un da ɗabi'a irin ɗabi'a kwanciyar kare, to abin yana da muni ƙwarai. Da haka ana buƙatar idan kai ruku'u, tafin hannunka shi ya zauna a ƙasa, zira'inka shi kuma kar ya kwanta a ƙasa, ka ɗan buɗa shi kaɗan daga kwiɓinka. Goshinka ka tabbatar da ya sauka a ƙasa, shi ma nan tsinin hancinka shi ma zamanto ya sauka a ƙasa. Sannan sai mutum ya nutsu sosai bayan yawan na ruku'un, shi kuma ɗan yatsunsa na ƙafafuwa, babban ɗan yatsa da mabiyinsa, ya zamanto an lankwasa sun kallo gaba, ba irin yadda wasu suke ba, sai ka sun lankwasa sun kalli baya. Wannan kuskure kuskure ne. Hakan ko ba yana nufin cewa mutum sallarsa ba ta yi ba, an gane? Kuskure ne, amma zai iya yin idan ya zai masa larura. Ad-daruratu tubihil mahzurat, haka malam fiqh suka ce. Idan ya zama larura, idan ya ce zai lankwaso dan yatsan sa yayo ciki, to akwai wani ciwo a kafansa, to shikenan an halasta masa sai yayi daidai da yanda ba zai takura ba. Kai, addinin Musulunci sauƙi ne da shi sosai. Sai ce wal julusu min al jalsatil akhira, haka kuma da zama na daga zaman da kai na tahiyyar ƙarshe. Muna da tahiyya sau biyu a cikin sallah, ko banda sallar asubahi, amma duk sauran sallolinmu muna da karatun tahiyya guda biyu. Akwai mun yi raka'a biyu a sallar azhar, za mu yi tahiyya, a koma ta biyu a tahiyya, ko zama biyu. Haka ita ma magariba, haka ita ma isha. Amma ita sallar asuba ƙwaya ɗaya ake, tunda dama raka'a biyu ce ita. An fahimta? To wannan zaman shi ma bayan ka kammala karatun tahiyya, ka kawo wannan addu'o'in da ake na ƙarshen tahiyya, to gab da za ka ce assalamu alaikum, to shi kuma hukuncin zamanka ya bambanta. Daga sanda za ka ce assalamu alaikum, to ɗan wannan takin, to shi muke magana a kansa. Isa sai ce mana wal julusu min al jalsatul akira bi qadar salami, da zama na daga zamanka na ƙarshe gwargwadon yin sallama. Nan gurin wani karatu yi mana da ya saka mana, sai ce mana minal jalsati. Kaga nan ɗin nan min ta zo da ma'anar litab'idi, daga cikin sashin wannan zaman da kai na ƙarshe. Allah ya sa an fahimta. Sanda ka zauna kake karatun tahiyya, daga sanda ka fara har zuwa sanda za ka gama kai addu'o'in da ake yi, kana kammalawa iya zanda zaka ce assalamu alaikum, to shi wannan zaman ake magana, shi ake magana. To shi kuma wannan daga nan har iya yanda zaka furta kalmar sallama, to farilla ne zaman. An fahimta? Wassalamu al-mu'arrafu bil alif wal lam, da yin sallama wacce take da ta'arifi da alifin da lamun. Kar mutum ya zo sallah, sallama daga sallah sai ce salamu alaikum wa rahmatullahi, salamu alaikum. To idan yi haka sai a ce tashi ka sake sallah, ka bata sallar ka. Dole sai ka kawo mata ta'arifi ko ka kawo mata tankiri wannan sallama. Ko a Alƙur'ani duk inda kaga wannan kalmar salam ta zo, to babu inda take zuwa tsura, in ma zamanto mu'arraf ce ko ya zamanto munakkar ce. Mu'arraf shine ta zamanto assalamu alaikum. Idan baka ce assalamu alaikum ba, to sai ka ce salamun alaikum, salamun alaikum, dole ne. Amma mutum ya ce salamu alaikum rahmatullah, salamu alaikum, shikenan sai ya ce to tashi ka sake sallah, ya ɓata sallar shi. Da haka dole mutum sai ya kula da wannan ka'ida. Wa ɗuma'aninatu, da kuma nutsuwa. Duk wani rukuni, duk wata gaba daga cikin gaɓoɓin sallarka, to sai ya zama to ka sa nutsuwa a ciki. Idan ka tada iqama, sai ka sa nutsuwa gurin faɗin Allahu akbar, sannan sai nutsuwa ta ƙara zuwa gurin karanta Fatiha. Kana kammala sai ka nutsu a ruku'u. Bayan ka ɗago daga ruku'u sai ka daidaita, ka nutsu, sannan sai a tafi ayi sujjada, shi ma sai an nutsu. Sai da tuna Aisha radiyallahu ta'ala anha Tana gaya mana wata sallah ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tana faɗa wa sahabi, tana ce da shi yayi sallah raka'a biyu, ce kai na yi kai za ka yi mutukar mamakin kyansu da irin yadda annabi ke tuta su. Yace da ya tsaya, to ai dama mai abin ne sallallahu alaihi wasallama, ya tsaya ya karanta Fatiha da sura sosai, sannan kuma ya yi ruku'u, ya ce da ko ina jikinsa ya zamanto ya raka'a, ya yi ruku'un duka, sai da ya ɗago sai da ya daidaita a tsaye tak, sannan sai ya koma ya sujada, sai da ya daidaita a sujada na ta yi tsaf, ya ɗago sai da ya daidaita a zaune, sannan sai ya sake kuma. To irin wannan sallan ya kamata kowa ya dinka yin ta, kowa ya dinka yi. Idan liman ne sai dinka mura'atul ma'mum, mamuna ba, shi liman zai dinka kiyaye mamun da suke bin shi sallah. Misali, zai zo yin sallah, idan ana samun minti 15 ne idan kai kaɗai za ka a sallan azhar, to kyautuwa in shi liman ya mai da sallar na tasu ta wuce ta kai wajen minti 8 ko minti 10 shi kenan. Saboda a cikin mamu, annabi ya gaya mana, ya ce a cikinsu akwai mara lafiya, akwai ma'abocin buƙata, wani zal haja, wani jira yake ana idan da sallar ya wa wani kayan sai ruga da gudu ya tafi, ga kuma wani can ya tsufa, shekaru sun ja, ba zai iya wannan tsayuwar ba. Haka to ya zama wajibi shi liman ya kiyaye, ya yi mura'atul ma'amun ɗinsa. To shi a nan gurin dole ne, amma idan kai kaɗai ne sai ka tsawaita, an ka ga dama ma a raka a farko ka sauke alkur'ani ga baki ɗaya, wannan naka ne. Wal i'tidalu, da daidaituwa. To wannan su ne farillan sallah. Idan mutum ya rasa ɗaya daga cikin waɗannan ko ya tauye ɗaya daga cikin wannan, to yakan iya rasa sallarsa gaba ki ɗaya. Sai abu na gaba, sai ce wa amma sunanus salati, ya ce amma sunnonin sallah fa 12, su kuma guda 12 ne. Su farillan sallah dama guda 13 ne kamar yadda muka faɗa ne. Su kuma sunnonin sallah guda 12 ne kamar yadda za mu karanta su a yanzu. Farko sai ce mana as-suratu, karatun sura, ba'da al-fatihati, bayan karatun fatiha, saboda karatun fatiha yana cikin farillan sallah. Yace fi raka'atul ula wa thaniya, a cikin raka'a farko da raka'a ta biyu ta kowace sallah, sunnoni ne bayan ka karanta fatiha to ka karanta sura. Wal qiyamu laha, haka kuma tsayuwa dan yin karatun suran shi ma kansa sunna ne. Wasirru fi ma yusarru fihi, da sirranta karatu a cikin gurin da ake sirrantawa. Kamar misali an yi sallar azhar, la'asar, magriba, duk ɓoye karatu za a yi, to shi ma wannan sunna ne. Haka kuma wal jaharu fi ma yujharu fihi, da bayyanar da karatu a cikin gurin da ake bayyanarwa, kamar raka'a biyun sallar magriba, raka'a biyun sallar isha, raka'a biyun sallar asubahi. Kaga wannan farilla ne. To a nan gurin wannan sunnonin guda biyu, bayyanarwa da sirrintawa, suna da bambanci gurin girman su. Za mu zo nan gaban Allah da za mu ji, saboda na fi so idan muka zo gaba sai a warware mana yadda suka yi. Sai ce wa kullu takbiratin, duk wata kabbara, sunnatun, sunna ce, illa takbiratul ihrami, sai da kabbarar harama ta shiga sallah, ita ce kadai farilla. Da haka na gaya mana, idan mutum ya zo yin sallah, yana zuwa yana ce Allahu akbar, kawai sai ya yi ruku'u, yan sanda ya tare da liman ya ruku'u. Idan aka tambaye shi wannan kabbarar da kai ta me, sai ce ta ruku'u ne. Ya ce to tashi ka sake sallah, saboda ya tauye farillan ba bai ita ta farko, ita ce farilla. Kaga ya ɗauke farilla ya kai ta mahallin sunna. Sunna ba ta ɗauke farilla, farilla ce take ɗauke sunna. Sai ce mana fa innaha fardun, domin ita wannan kabbarar harama din farilla ce, kama taqaddama, kamar yadda bayani ya gabata. Wa sami Allahu liman hamidahu lil imami wal munfaridi. Sai ce da faɗin sami Allahu liman hamidahu lil imami, ga liman, idan ya dago, zai dago daga ruku'u, zai ce sami Allahu liman hamida. To wal munfaridi, da mutum ɗaya, shi ma idan zai dago daga ruku'u zai ce sami Allahu liman hamida. Shi kuma mamu sai ce rabbana walakal hamdu, ko ce Allahumma rabbana walakal hamdu. Duk wanda mutum ya ɗauka yayi daidai. An fahimta? To sannan wal julusul awwal.
Haka nan da zaman farko, lokacin da zaka yi tahiyyar farko, zaman shi ake magana. Haka shi ma karatun tahiyyar shi ma sunna ne, zai gaya mana insha Allah. Waza'idu ala qadri salami, da abinda ya ƙaru a bisa gwargwadon sallama, min al-julus Thani, na daga zama na biyu. Shine qadar salami, shine daga sanda ka gama karatun tahiyya, wannan addu'o'in, to shi ake mana magana anan. Sannan sai ce athani, yace wa raddul muqtadi ala imamihi salam, da dawo da sallamar mamu ga liman. Sanda liman ya ce assalamu alaikum, sai ɓangaren dama, shi ma juyar da kan nan, sai lallai mutane sun kula da shi. Za ka gani wasu da yake suna da mummunan fahimta, ko da yake mafi yawanci abin da nake fahimta, su masu irin wannan fahimtar da yuyuwar karatun suna samun shi ne in ma zama to sun je kasuwa sun sai littafin, sun sami mai fassara, sai suka ɗauka, amma ba irin yadda suke abubuwan yake faruwa. Idan za a yi sallama daga sallah, za ka ce assalamu alaikum, za ka juya ɓangaren dama. Wasu sai kaga sun juya har sun barkala bayansu haka. Kaga wannan kai kana ganin su zaka san cewa wannan bai karatu a gaban malamai ba, kawai ya tare abun ne a titi, ko ya samu a Google ya karanta, ya dan iya fassara, ko kuma ya tara a gidan rediyo. Abin da ake shi ne zai ce assalamu alaikum, zai juyo da fuskarsa, saboda su masu yin wancan, ai an ce Annabi sallallahu alaihi wasallama in ya sallama ana gano safha wajhahu, ana gano shafin fuskarsa. To shafi aka ce, ba fuskarsa ake ganuwa ba. In ka ce assalamu alaikum, wanda yake can zai gano shafin fuskarka ta haka a tsaye. To shine abin da ake nufi, ba wai iya fuskar duka ake juyawa ba. Zai juya fuskarsa haka, sannan sai sake dawo da kansa haka ɓangaren hagu idan liman ne. To sanda liman ya wannan sallaman, kai mamu, kai yana cewa assalamu alaikum, kai ba ɓangaren dama za ka yi ba, kai za ka ɗago kanka ne ka kalla haka, assalamu alaikum wa rahmatullah, sai ka juya ka kalli ɓangaren dama, assalamu. Idan shi ma ɓangaren hagu, shi kuma sai idan da akwai wani mutum a gurin. Amma in ya kasance daga kai sai bango, ba za ka yi sallama ɓangaren bango ba. Ba a yi wa bango sallama. Amma mutane da ke an riga da an ɗauki abin kawai shikenan, ko da ba kowa sai ka ga mutum ya sallama ya ƙara juya can ba sake yin sallamarsa. To ba a yin haka, sai idan gashi nan ma zai gaya mana. Wa kadhalika radduhu ala man ala yasarihi, haka nan dawowarsa da sallama a bisa wanda ya kasance a ɓangaren hagunsa. In kana ala yasarihi ahadun, kaji ko yace idan ya kasance a ɓangaren hagun nasa akwai wani mutum, to shine zaka juya ka ce kai masa sallama. Amma in ya zamanto babu kowa a gurin, ba za ka yi sallama ɓangaren hagu ba, iya dama ka kawai za ka yi wa limamin ka, sai ka yi ɓangaren dama, shikenan. Wa suturatu lil imami, da sanya sutura ga liman, wal fadhi, da mutum ɗaya, in khashiya, idan har sun ji tsoro. Daga an rage, ba a ji, alhamdulillah, na ce ba a ji sosai, ji an rage. In khashiya an yamurra ahadun bayna yadayhima, idan har sun ji tsoro, shi liman da mamu, idan har sun ji tsoron wani zai iya wucewa ta gaban su, sai su sanya sutura. Sai su sanya sutura. Ma'ana sutura shine wani itace, imma da mutu ice ne, ko kuma a samu wani abu wanda yake mai ɗan tsayi, wanda tsayinsa zai kai tsawon zira'i ɗaya. Amma irin yadda mutanen mu suke, sai kaga an saka, wai a saka takalmi a gaba. Ba a saka abin da yake da najasa a jikinsa, ba a saka abu mai najasa, ba a sakawa. Abin da ake saka ya zama to abu ne mai tsarki, kuma wanda babu zane a jikinsa, babu wanda zai ji hankali. Kuma kar a saka shi a santar goshin liman inda yake sujada. Ba a saka shi a santar goshin, sai a mai da shi ɓangaren kamar ɓangaren damansa, ko ya ɗan yi nesa da wajen kansa. To wannan shine abin da ake nufi da sutura, yanda duk wanda zai wuce sai wuce ta bayan wannan. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da ya gaya mana, ya hana mu wucewa ta baina yadayil musalli. Baina yadayil musalli shi Annabi ya ce mana baina yadayil, ita kuma da Larabci shine tsakanin inda kai kake sa goshi da inda aka yi magana baina yadai, kamar ka ajiye zira'i ɗaya biyu, shikenan, iya nan gurin baina yadai ka ta ƙare.
Amma da Annabi ya ce mana amamal musalli, to shine sai an kewaye ta bayan Ka'aba, dan duk tun daga inda kake amam ɗinka ne har zuwa jikin Ka'aba. An fahimta da yaren da nake nufi? Tunda Annabi ya ce mana da mutum ya wuce ta gaban mai yin sallah, khairu lahu an yuqima 40, ya fi alkhairi a gare shi da mutum ya wuce ta gaban mai yin sallah, to ya fi alkhairi a gare shi ya tsaya 40. Shi mai ruwayan hadisi sai ce ban sani ba, Annabi yana nufin tsayuwar kwana 40 ko wata 40 ko shekara 40. To duk wanda mutum ya ɗauka zai ga karatu ne mai zurfin gaske. A ce da ka aikata abu kaza gwara ka tsaya a tsaye sai ka share kwana 40, kai ka san aikata abin ya fi wannan wahalar, ko kuma bala'in da ke cikinsa ya fi bala'in da za ka fuskanta na tsayi wannan baka tabuwa girmansa. To balantana a ce wata 40, to balantana a ce maka shekara 40. To kaga dan haka lalle sai mutum sai ya kula da to sai a sanya wannan sutura din ga liman, ga idan mutum ɗaya zai yi sallah shi shi kadai, sai a sanya masa wannan sutura a gabansa, dan duk wanda zai wuce sai ya biyo ta bayan sutura, sai kenan shi kenan sai ya wuce. Ko mu kula, idan ana sallah a sahu ga liman a gaba ya sa sutura, ko a gaban irin cikin masallaci haka, ba laifi ba ne an yi sahu sahu ka zo ka ratsa ta sahun cikin mutanen, wannan duk ba laifi ba ne ba. Ta gaban liman shi kuma wannan haramcin yake kanka, shine haramun. Amma dan cikin waɗannan al'umma ka zo ka ratsa, sun da mun samu Abdullahi bin Mas'ud ko ba ma wai a kafa ba, jakarsa ya zo ta wuce, ya wuce ta gaban sahabbai ita. Annabi na yin sallah da sahabbai sallallahu alaihi wasallam, kuma ba an idar da sallah Annabi in kare sa. Wanda aka nuna mana halascin yin haka babu laifi. Wa amma fada'ilus salat, ya ce amma farallan sallah, mustahabban sallah kai, fa thalathatun fa asharatun, guda 10 ne. Farko, raf'ul yadaini inda takbiratul ihrami, daga hannuwa yayin kabbarar harama. To shi ma shi kuma mustahabbi ne, fadila ne, falala ne. Wa tadawilil qira'ati, da tsawaita karatu, as-subhi, na sallan asubahi, wa zuhuri, da sallan azhar, wa taqsir qira'atil asri, da karaita da gajarta karatun sallar la'asar, wal maghribi, da sallan magriba. Wato malam, in ka kalla ko akwai ta hikima a ciki. Sallan asuba aka ce a ja doguwan sura. Me hikima? Daidai da lokacin da mutane sun tahe daga baccinsu, to bari ka dan motsa jikinka ka tsaya tsaye, saboda tsayuwar nan tana da fa'ida a rayuwar ɗan adam. Sai ka ce to a ja doguwar sura. Haka kuma in ka zo ɓangaren sallan azhar, daidai da lokacin mutane sun gajiya, to wannan gajiyawar, to idan mutum ya tsaya duk irin wahalar aikin da ya sha, in ya tsaya ɗan yi jim a tsaye, to wannan wahalar tana sauka cikin ƙanƙanin lokaci. Aka ce to ka tsaya kai a ja dogo sura. Shi kuma lokacin sallar asar sai aka ce a ja kai matsakaicin karatu, kada ka ja doguwa, kada ka ja gajeriya, saboda daidai wani lokacin kowa ya yi sanyi. Allah mun gode. Haka kuma magariba, lokacin kuma duk jikin mutum ya riga ya damu, sai aka ce to ka ja kai gajeriyar sura, shi ke na idan sallah tafi. Kowane abu malam ka kalla duk irin abubuwan da shari'a take, wallahi za ka gani yana da alaƙa da lafiyarka, kuma yana da alaƙa da rayuwarka gaba ɗaya. Wata wasu al'isha, da kuma tsakaita karatu, shi ba dogo ba, shi ba gajere ba, a sallar isha. Wa qawlu rabbana wa lakal hamdu, da faɗin rabbana wa lakal hamdu, lil muqtadi, ga wanda yake yin koyi, ma'ana mamu. Wal fadhi, da mutum ɗaya shi zai ce sami Allahu liman hamidahu, sai ce rabbana wa lakal hamdu. Wa tasbihu, da yin tasbih fi ruku'i, a cikin ruku'u, wa sujudi, da sujada, wa ta'aminul imami, da cewar amin din liman, fi sirri, a sallarsa da wacce yake yin sirrantawa, faqat, kadai idan yana karatu a sallar azhar ko la'asar ko raka'a ɗayan magariba ko raka'a biyun magariba aisha na ƙarshe, to in ya karanta Fatiha zai ce amin, shi liman kenan. Shi kuma mamu, idan a inda liman ya bayyanar da karatu ne, zai ce amin idan ya karanta Fatiha. Dan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ke cewa man wafaqa aminu ta aminul malaika gufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Ko Annabi ya ce wanda amin ɗinsa ya dace da amin ɗin mala'iku, dan muna sallah mala'iku sukan zo su tsaya ne, ana cewa ghair maghdubi alaihim waladdallin, sai su ce amin. Yace duk wanda ya dace da amin ɗinsa da irin ta mala'iku, to ta shi an gafarta masa. Kuma yaka ga wani kuma har daga murya ake amin, ba wannan ake nufi ba, ba wannan ake nufi ba. A dai ka faɗa daidai da yanda zaka jiyar da kanka, zaka jiyar da na kusa da kai. Ayi ta amin ɗin sai su ɗaga murya. Allah shi kyauta. Na'am. A wal qunutu, da yin karatun al qunut Na ga lokacin namu da ba zai isa ba ko? Alhamdulillah, mu bashi saboda za mu shiga sabon littafi. A Allah yadda, in Allah yadda za mu takaitu, za mu wadatu iya nan. In Allah ya kai mu sati mai zuwa, za mu karasa wannan babun fadailus salati din insha Allah ta'ala. Alhamdulillah.